Ƙungiyar kare haƙƙi ta Amnesty International ta ce tana bibiyar halin da Mubarak Bala, wanda aka ce shine shugaban waɗanda babu ruwansu da addini a Najeriya, yake a ciki bayan kama shi da jami'an 'yan sanda suka yi. Amnesty International ta ce ta damu matuƙa kan ƙaruwar barazanar da ake yi wa rayuwarsa a kafafen sada zumunta na Najeriya. A ranar Talata aka kama Mubarak Bala a jihar Kaduna, wanda ake sa ran za a mayar da shi Kano, jiharsa ta haihuwa, kuma daga nan ne ɗimbin musulmai suka rubuta wa hukumomi ƙorafi da zarginsa da yin ɓatanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba a sani ba dai ko za a saurari ƙarar tasa a Kano, inda ake gudanar da shari'a a wasu kotunan jihar, inda aka zarge shi da laifin ɓatanci ga addini a kotun shari'ar Musulunci, to da yiwuwar a yanke wa Mr. Mubarak Bala hukuncin kisa. Amma Amnesty ta shawarci hukumomi da su kare 'yancinsa na ɗan adam tare da tabbatar da an bi kundin tsarin mulkin Najeriya. Mubarak Bala dai ya fice daga addinin Musulunci kuma ya ci gaba da ƙoƙarin yaɗa manufarsa ta rashin bin kowane addini a yankin da musulmai suka fi yawa, sannan yana ci gaba da jan yara musulmai da su fice daga addinin Musulunci. Ƙungiyoyin marasa addinai ta duniya sun yi kira da a gaggauta sakin Mubarak Bala. Muna roƙon Ubangiji Allah ka tsare mana imaninmu, Ubangiji ka tabbatar da digadiganmu kan bin addininka na gaskiya, Ubangiji ka anshi rayuwarmu, ka sanya kalmar mu ta ƙarshe ta zama la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Idan wannan shine karanka na farko, muna roƙo da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.